Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata. Kashi na 10 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Maman Habib nake karanto muku. Sai ta bari hankalin Hajiya Karama baya kansu. Ta karkato da kai tana kallon su kafin ta ce, abbansu, ina son zuwa Kargi gobe. Yana danna wayarsa ne saboda akwai saƙon da yake jira. Ya ji maganarta cikin mamaki. Ɗagowa yana kallon ta kafin ya ce, ikon Allah, an yi wani abu ne? Ido cikin ido take kallon sa kafin ta ce, sai an yi wani abu zan je gida? Ina so na je na gaida taka ne da Fulani. Na kwana biyu ban je ba. Kai tsaye yake kallon ta, ya san halinta, ba ta abu sai da dalili. Cikin son tabbatar da zargin su ya ce, kuma goben nan? Kai ta gida mai kafin ta ce, i, in na sami yarda nake so sai na je, in kuma na sami yadda nake so a goben zan dawo. Kai jinjina kafin ya ce, ki bari weekend sai mu tafi dukkanin mu har yara. Ranta ne ya fara ɓaci, fuska ta sauya kafin ta ce, a'a, ni dai gobe nake son zuwa. Wannan hutun ƙarshen makon hutawa nake so ne a gida, ku sai ku tafi kai da yara da Hajiya Ƙarama. Murmushi saman leɓe yayi, ya sani akwai abin da take shiryawa. Haka kurin Zabbawu ba za ta yi shiru na wannan lokacin ba, tana shirya wani abu ne. Ko ma menene, bari ya bi ta sannu sannu har ya fahimci me take shiryawa. Tuna hakan ya sa ya kada kansa kafin ya ce, shikenan, ku shirya ku tafi ke da Falmata. Wani tsoro ta kalle shi, ta kai ya sa ta kasa magana. Hajiya Falmata da ta ji sunanta kamar daga sama ta maido da hankalinta kansu. Bata ce komai ba. Hajiya Zabbawu ce ta daga bakinta tana ƙoƙarin saisaita fushinta. Ta ce, abin sa ai bata ce za ta je ba. Ni kaɗai na yi tambayar. Kai tsaye ya ce mata, na sani. Laifi ne in kun je taron? Ai ita ma ta kwana biyun bata je sun gaisa da mai martaban da su Fulanin ba. Takaici ne yana ta magana, ita ko akwai abin da zai kai ta. Ba wata gaisuwa za ta je ba. Hajiya Karama ce ta gyara zama tana faɗin, abinsu da ka bari weekend ɗin sai mu tafi da yaran. Hannu ya ɗaga mata kafin ya ce, na gama magana ta, tare za ku tafi. In kuma ba ku yarda ba sai dai ku fasa dukkaninku ku jira mu tafi tare. Ƙarshen satin nan na gama magana ta. Daga haka ya miƙe ɗauke da wayarsa ya shige bedroom ɗinsa, ko waiwaye bai yi ba. Dukkaninsu da kallo suka bi shi har ya shige bedroom ɗinsa ko waiwaye. Hajiya Karama ce ta ce, ki bari Hajiya, zan ƙare miki magana. Miƙewa ce ɗauke da wayarta a hannu tana faɗin, ki bar shi, ki shirya akan lokaci, bana so mu kwana. Daga haka ta fice daga falon, ta bi ta da kallo kafin ita ma ta kada kai ta miƙe ta fice daga ɓangaren zuwa nata. Duk da ta fahimci wannan karan ba ta buƙatar tafiya da ita, amma ba ta da mafita domin tun da ya ce ga yadda za a yi hakan shine zaman lafiya. Kamar yadda Hajiya Zabawu ta alkawari, washe gari suka kama hanya. Daga ita sai Hajiya Falmata a bayan mota, direba na tuƙa su. Yaran suka bari da abin sa gida, duk da sun sa rigimar sai sun ji abin ya lallashe su. Kan ƙarshen sati can za su yi weekend. Tafiyar da za ta nan ne ba wata hira sai dai sama-sama. Daga ƙarshe ma Hajiya Falmata bacci ta bar Hajiya na ta waya da Salami. Suna ƙara kitsa yayin da Hajiya Zabawu za ta je wa mai martaba. Inda lokaci ɗaya zai yarda da maganar su. Da wuri suka isa saboda dama sun fito da wuri. Cikin gida suka fara shiga tunda mai martaba yana fada da jama'arsa. Sai dai an ta shiga da kayan abincin da suka shigo da su. Ɗakin Fulani suka sauka kamar koyaushe, suka rasa ina za su saka su ita da kilishi. Kafin ka ce me an cika gidan da kayan ciye-ciye. Hira ce su tsinke tsakanin Fulani da Hajiya Falmata. Dama sun saba sosai da ita. Da ita kadai suke son hira sosai. Hajiya Zabawu ta nutsu tana jiran kiran mai martaba.
Wanda bai neme su ba sai bayan sallah azahar. An tafi hutun fada. Falonsa na cikin gida ya shigo, ya sa aka kira mai matan ɗan nashi. Gabaki ɗayan suka je suka gaishe shi, ya amsa yana ta saka musu albarka. Su da 'ya'yansu da mijinsu. Hajiya karama bata jima ba ta mai sallama ta koma cikin gida. Ita kuma Zabba'u ta gyara zama kanta na ƙasa kamar mumina. Ta cikin rawaninsa yake nazarinta kafin ya ce, "Zabba'u, me ke tafe da ke?" Mai martaba yana fahimtar mutum ko da bai yi magana ba. Kanta ta ƙara sunkuyarwa ƙasa kafin ta ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya. Magana ce mai nauyi ke tafe da ni, ina fatan takawa zai tsaya ya saurari magana ta cikin kunnen basira kuma yau magana ta adalci kamar yadda ya saba yi ma 'ya'yansa da talakawansa." Kansa ya jijjina yana kallon ta cikin ɗan murmushin sarauta ya ce, "Ina sauraron ki, Zabba'u." Kanta ta ƙara sunkuyarwa kafin ta fara faɗin, "Ranka ya daɗe, dama kan maganar saraki ce." Ta faɗa kafin ta ɗan tsagaita. Can kuma ta ci gaba da faɗin, "Ranka ya daɗe, na san auren saraki na farko na nuna adawata, amma wallahi daga baya na cire komai a raina saboda murgayiya matarsa tana da matuƙar kirki. Ban ƙara cewa komai ba tun a wancan lokacin har zuwa wannan lokacin da kuka yanke mai hukuncin sake auren ita yayar matar tashi. Ranka ya daɗe, duk da raina bai so ba, ban ƙara cewa komai ba. Dama ai shi tun da ya ganta ya san magana ce ta kawo ta. Ya farga ya karanci Zabba'u sosai, ba ta shirin banza." Bai ce mata komai ba, ta ƙara gyara zama ta ci gaba da faɗin, "Ranka ya daɗe, na san tun bayan tarewar yarinyar ba ku taɓa bibiyar wani hali saraki yake ciki da 'ya'yansa a cikin gidan ba. Na tabbata da ba sai na zo nan ina maka magana ba, da tuni ka ɗauki matakin da ya dace." Cikin hikimar sai ya ce, "Ina jin ki, Zabba'u, me yau hurumi na a ciki da zan riga bincikar rayuwar gidan saraki?" Sai ta fara matso ƙwalla tana faɗin, "Ranka ya daɗe, a yi min afuwa, na yi bincike sosai kan rayuwar gidan saraki. Ku yi min uzuri, ni uwa ce kuma ka san yadda uwa take kan 'ya'yanta. Na kasa jure ganin saraki cikin halin nan tun bayan rashin matarsa." Ta faɗa tana shirin sakin kuka. Kai tsaye ce mata, "Wani irin hali ne a gidan sarakin?" Ƙara riƙe mayafinta ta kafin ta ci gaba da faɗin, "Ranka ya daɗe, ba gidan saraki ba, hatta shi kanshi sarakin yana cikin wani hali. Hali na samu labarin tun bayan tarewar yarinya ba wani ci gaba da aka samu sai lalacewar wasu abubuwan. Da na ja haka sai na fara tunanin anya ba a yi kuskuren haɗa wannan al'amari ba. Duba da ita bata san haƙƙinta na matsayin mata aure ba. Wallahi tallahi ka ji rantsuwar musulmi, ranka ya daɗe, in ba ku wani abu rayuwar saraki za ta koma gidan jiya. Yana buƙatar taimakon mu." Ta ƙarasa faɗa kanta na ƙasa. Cikin nazarin magana ta yake kallon ta kafin ya ce, "Me ya wuce ki, Zabbawu?" Da sauri ta ce, "Magajiya da Samira, ranka ya daɗe." Kai tsaye ce, "Su waye su? Me za su taimaka mana wajen sanin abin da ke faruwa?" Kanta na ƙasa ta ce, "Magajiya tsohuwar hadima ta ce daga masarautarka, ranka ya daɗe. Ita aka ba mu saraki tun a baya, matarsa na da rai, tana tare da su har yanzu. Sai Samira, ita kuma hadima ta ce, ranka ya daɗe." Kai tsaye ce, "Me ya haɗa hadimanki da wannan maganar?" Sai wannan karanta ɗan dago kanta kafin ta ce, "Ni na tura ta gidan saraki saboda ta taimaka magajiya. Nauyin magajiya nauyi sun karan mata, ga kula da gida ga kula da su Wasim." Kai ɗan girgiza, Zabawa ba za ta saya ba kenan. Cikin mulki da hikima ya ce, "Yara, ina ita matar tasa?" Hajiya Zabawa ce ta gyara zama tana faɗin, "Ranka ya daɗe, ba ta zama a gida. Ko da yaushe tana wajen aiki. In ta dawo kuma ta wuce gidansu. Daga yaran har saraki ba za su ɗora komai kan tallafinta ba. Ranka ya daɗe, shi yasa na ce maka saraki na buƙatar taimakon uwa. Uba hamma da uba. Yara suna buƙatar uwar da za ta tsaya ta ba su tarbiyya Tunda ita bata san gatan da aka yi mata ba. In ba za ta iya ba, sai a samu wacce za ta tallafa raunin Saraki. Wallahi ranka ya daɗe, ina tausayin yaran nan. Sun taso ba uwa sai hannun hadimai, kuma Saraki baya zama, ka sani. Ina mai maka rantsuwa ranka ya daɗe, Laila za ta iya zama da Saraki da kula da shi. Yaran kuma su samu rayuwa mai inganci. In har ka ga hakan shine daidai. Bai kalle ta ba wannan karan, idansa na kallon zanen lallausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a wajen. Dama ya san daga ƙarshe sai ta ce haka. Zabba'u tana da naci da kafiya, ba za ta bar maganar nan ta wuce ba. Kai tsaye kalle ta ya ce, tashi ki shiga cikin gida. Ɗagowa ce ta kalle shi kafin ta sunkuyo da kai ƙasa tana faɗin, amma ranka. Hannu ya ɗaga mata kafin ya ce, ki shiga cikin gida na ce Zabba'u. Dole ta miƙe tana faɗin, a huta lafiya ranka ya daɗe. Allah ya ƙara maka lafiya. A saman bakinsa ya amsa. Sai da ya ga fitar ta sannan ya muskuta wayarsa da ke gefe ya ɗauko ya lalubo sunan Saraki. Dama ai tsakaninsu ba shamaki. Lokacin da kiran mai martaba ya shigo wayarsa, yana ofis ɗin Saifullahi. Sun shirya haɗuwarsu da kamfanin da Suki Ventures a gobe. Suna tattauna abin da zai gudana ne ya ji kiran wayarsa. Yana ɗago ta ya ga sunan mai kiran. Ya kalli Saifullahi da ke kallon sa ya ce, wani abu ya faru ne? Saifullahi ne ya ce, kai maza ka amsa, insha Allah ba matsala. Bayan ya faɗa mishi mai martaba ne ya kira shi. Bai samu damar magana bai daga wani lokaci ɗaya yana ficewa daga ofis ɗin. Saifullahi ya bi shi da kallon tausayi kafin ya jawo fayil ɗin gabansa ya ci gaba da dubawa. Cikin fara'a da shakuwa suka gaisa kafin Suleiman ya ce, ranka ya daɗe, ina fatan dai komai lafiya. Cikin dattako da amincin da ke tsakaninsa da jikansa ya ce, lafiya Saraki. So nake ka sa direba ya ɗauko min hadiman nan guda biyu da ke gidanka yanzu ya kawo min su fadata. Suleiman ne ya ji maganar kamar daga sama, cikin mamaki ya ce, Magajiya da Samira ranka ya daɗe? Cikin gamsuwa ce, ƙwarai su nake nufi. Suleiman bai iya cewa komai ba, mai martaba ya katse kiransa. Gabaki ɗaya bai da nutsuwa, mamaki ne ya kashe shi. Ba shakka ya sani wani abu na faruwa. Sai dai ya jira lokaci kawai. Kuma bai isa ya tsaya tambayar basi ba, mai martaba ne da kansa ba sako ba. Sani ya kira ya fara mai cewa ya je gida maza maza ya ɗauki Magajiya da Samira zuwa Kargi, umarnin mai martaba ne. Sani ya ce, amma ranka ya daɗewa zai ɗauko su Wasim daga makaranta? Kai tsaye ya ce mishi ni. Haka ya datse kiran. Yau bai da zaɓi sai dai ya kai su gida wajen inna kafin ya tashi daga waje. Tunda waccan yarinyar bai san mata ba ko tana gida. Duk da yawa gida ya bar ta, bai sani ba ko ta fita. Bai koma ofis ɗin Saifullahi ba, kai tsaye nashi ya wuce. Har 3:30 bai iya tsinana komai ba, fitowa ya je karɓi kiɗin motar Saifullahi. Ya wuce ba tare da yin mai bayani ba. Da kanshi ya je ya ɗauko su Wasim daga makaranta ya kai su unguwar Dusa. A ƙofar gida ya haɗu da Ahmad. Sai ya gode ma Allah, shi ya haɗa da yaran ya ce ya kai ma inna. In ya taso daga wajen aiki da yamma zai zo ya ɗauke su. Dama ba su da matsalar kaya, suna da kaya a nan gidan. Wasim na ta murna har da ita Wafiya. Saboda gidan inna kamar gida ne a wajensu. Daga nan ya dawo ma'aikata, Sani ya kira yana tambayar sa ya dawo. Ya ce mai martaba ya ce jira ya maido su gida. Sun shiga cikin gidan tun ɗazu. Suleiman yini yayi yana zulumi. Sai wajen ƙarfe 6 Sani kira shi ya ce ya dawo da su. Sai a lokacin ya samu nutsuwa. Abin da bai sani ba, mai martaba ya gana da Magajiya da Samira ɗaya bayan ɗaya, kuma ya tambaye su tsakaninsu da Allah cikin hikima me suka sani da rayuwar gidan Saraki. Magajiya ta faɗi ya gaske ta ba da shaidar ba wata jituwa ta ma'aurata a tsakaninsu, sannan ba sa zaman miji da mata.
Sai dai ta faɗi su ne mana gida ita ke wahala da yaran. Samira kuwa da gishiri da magi ta ƙara da faɗin tana yawanta, sai ta ga dama take da gida. Da sauran abubuwan da Hajiya Zabba'u ta tsara mata. Dukkansu sai da ya gama jin bayanansu sannan ya sallame su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.